Muna ƙoƙari mu taya wanda suke mulki masu kirki, masu son talaka, masu imani, masu tausayin talaka, masu son su ga cewa kowa ya samu damar da yake nema, masu son su ga sun ba da ilimi daidai da na kowa, ba su ware cewa wannan a'a na masu kuɗi ne, wannan na marasa kuɗi, a'a. Duk inda suke ake kai 'ya'yan masu kuɗi, wanda irin gwamnati da suke so ta ɗauki ɗan talaka da abinci na safe in ya ci bai san inda zai ci na rana ba, suke ɗauka su kai shi. Amin yau wani alƙawari. Wata za a ganta da goyin kirki yake ko a ina yake, ko da ba yaran ku ɗaya ba, in dai mutumin kirki ne da ka san zai taimake ka, to kawai ka zaɓe shi ka bashi. Ire-iren wannan gwamnati mu shi ne ko da yaushe muke so mu musu wannan tallafa, ba don komai ba, saboda na sha faɗa kafin in zama SA, I'm an artist. A matsayina na Sani Danja, ba abin da na sani sai soyayya ta talaka. Talakawan nan dai da mutane suke ganin ba komai ba ne, wanda su ne suke mai da wanda ba komai ba komai, da ake wulakantawa. Da su ne suke mai da wanda ba komai ba komai da yardar Allah, su ne ake ɗaukar su a wulakance. Su ne za ka ga idan lokacin zaɓe ya zo, ruwa ne, iska ne, suna kan layi. Jama'an nan, talakan nan su ne ta ko'ina. Wata za ka ganta da goyo da rana tsaka, ta koma gefe ta shayar da ɗanta, ta dawo ta tsaya a layi, ba za ta tau ba har sai ta zaɓe ka. Wasu ma da suke ma takarar ɗaya ɗaya ne ma suke barin 'ya'yansu je wajen, sai kaɗan daga cikin sai masu kishi. Shi sa kowa ya sani tun ta Kwankwasiya tafiya ce wanda kowa a nan ƙasar nan ya san tafiya ce ta talaka, tafiya ce da ake mai da talaka da daraja da mutunci da kima. Kowa ya san wannan. Babu inda za ka je da za ka ga talaka shi ake sawa a gaba, shi ake so, shi ake so a taimakawa, shi ake mai da shi kamar kowa, sai tafiyar Kwankwasiya.